Masu sauraro, Assalamu alaikum. A yau insha Allahu za mu tattauna akan rikicin da ya taso a kwanakin baya a tsakanin Pantami da kuma Sheikh Albanin Gombe. To, akwai wasu bidiyoyi da na ci karo da su waɗanda suke da alaƙa da wannan dambaruwa da ta faru a jihar Gombe, a inda Sheikh Umar Dokaji ya yi wani bayani, duk da dai ba wai ya ambaci suna ba, amma kuma kamar wata nasiha ce ya yi akan malamai masu tallata 'yan siyasa akan mumbari. Cikin kuka yake bayyana irin illolin da hakan ke haddasawa. Haka zalika akwai wani matashin malami, Malam Muhammad Muktar Azahidi, shi ma na ga ya yi bayani sosai akan illar dimokuraɗiyya da kuma hakan da yadda hakan ke haifarwa ga malamai, wato ainihin da ga rashin haɗin kan musulmi da malamai. Zan so ku saurari waɗannan bidiyoyi domin fa'idantuwa da irin bayanan nasu, musamman bayanan da shi Malam Muktar Azahiri ya yi akan illar dimokuraɗiyya da kuma yadda ya ba da misalai da hakan ya haddasa a al'ummar musulmi na baya, da kuma manufofin ita kanta dimokuraɗiyyar da wato Turawan Yamma suka yi amfani da ita domin haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin musulmi da manufar haka don farraƙa mutane. Mu saurari waɗannan bayanai, insha Allahu za a fa'idantu.
Wannan mimbarin ba inda zan zo na tallata maka wani ba ne, in kira maka sunan wani ba ne. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya haɗa mu, shi da Qur'ani. Dan me yasa zan ci amanar mimbari na dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka, alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne? Menene amana ce ta mimbari? Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kuka ne. In mutum ya baka shine naka, in ya hana ka komai shan ba naka ba ne. Wannan munafurci ne, masifa ce a cikin al'umma. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so wani a cikin a harkar shugabanci ba sai wanda yake ganin shine nagari. Ko da haka muke so. Allah, Allah, kai ka fi mu sanin wa zai zo ya gyara mana ƙasar nan a irin halin da muke cikin, halin ni ya Ubangiji. Allah, ka kawo mana shi, ya Ubangiji. Ya Ubangiji, ko da ba nawa ba ne, in dai shine mai gyaran ƙasa, Allah ka kawar da nawa ka kawo naka mai kyau, ya Ubangiji. Ya Allah, ko da ba naka ba ne, in dai na wa'ancan shine mai kyau, Allah ka kawar da naka ka kawo na wa'ancan, ya Ubangiji. Ya Allah, da nawa da naku, idan ba shine zai gyara ƙasar nan ba, Allah ka hana nawa da naku, ka kawo na wa'ancan ya gyara ƙasar, ya Ubangiji. Me yasa ba za mu ke irin wannan addu'an ba? Kowa ba yana da gwaninsa ba? Ina da gwanina, kana da naka. Ka je ka yaƙi kan naka gwaninka ya ci, ni ma da je na yaƙi kan nawa ya ci. In faɗi kyawun nawa, ka faɗi kyawun naka. Kar na faɗi munin naka, kar ka faɗi munin nawa. In yi addu'a da zuciya mai kyau, ce ko nawa, ya Allah, duk yadda nake son nawa da nake gani, Allah ka kada shi ba shi ne alheri ba. Kai ma ka je kai wannan addu'an. Inda gaske muke, za mu gyara ƙasar nan. Amma ƙarya muke, son duniya muke. In utu minha radu wa in lam yutu minha idahum yaskaduna. In mutum ya baka shine naka, in ya hana ka komai shan ba naka ba ne. Wannan munafurci ne, masifa ce a cikin al'umma. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so wani a cikin a harkar shugabanci ba sai wanda yake ganin shine nagari. Kuma in kana da kirki, ganin da kake nagari a koye ne, gaibi ne, baka sani ba, Allah ne ya sani. Ka faɗa ka ce, ya Allah, inna wa fitina ne al'umma, Allah kar ka bashi mulki. Ka je ka yi irin wannan addu'a, kai ba ka je ka yi, ni ma na je na yi, su ma su je su duk mu haɗu mu yi wannan addu'a. Idan mun yi da zuciya mai kyau, halin da ƙasar nan take ciki, duk wanda ya san halin da ake ciki a wannan ƙasar, wallahi harkar shugabanci zai tada hankalinsa. Mummunan nufi ake shirya wa talakawan ƙasar nan ya wuce duk inda kake zamani. Ya wuce yanzu ina zagin wancan, kana zagin wancan, kana zagin wancan. Ya kai ne mu haɗa kai mu yi ta yin addu'a, Allah ko ina mai kyau yake, Allah ka kawo mana shi. Amma sakarcin 'yan siyasa ba za su bari a zauna lafiya ba, sai sun haɗa ɗan gida ɗaya da gida ɗaya, malami da malami, uwa da uba, ɗa da ɗa, sai an haɗa an yi ta rigima. Saboda haka shine suke cin riba. Kuma kai da kake yabon su, gobe in baka yabe su ba, zagin ka za su. Wa'annan ƙazaman 'yan siyasa masu kirkin mutum nawa ne? Ɗan kaɗan ne. Biyan buƙatar su suke so su yi da kai. Kar ka kuskura ka tsaya ka zubar da imaninka, ka rasa lahirarka akan duniya tamanin kalilan da ba ta da amfani. Mu yi addu'a, ya ƴan uwa, Allah yana gani. Mu kaskantar da kai, mu yi kuka, mu karanta Qur'ani. Halin da muke ciki a wannan ƙasar ya wuce duk inda kake tsammani. Duk wanda ya san halin da ƙasar nan take ciki, wallahi tallahi bacci ba sai ya sha magani bai sa'a ba. Muna magana good governance, muna magana good leaders, muna magana leadership mai kyau, amma an zo an sa mana hayaniya a jiki. Allah ka kawo mana shugabanni na gari, ba sai wanda muka sani ba, ya Allah. Ya Allah, ba fa wanda muke sani muke gaya maka ba, in mun yi haka mun yi mutunci. Ya Allah, wanda kai kasan shine mai kyau, wanda ya cancanta, ya Ubangiji. Ko wanda muka sani nan, ko wanda muka sani nan, duka kawar da su, ya Ubangiji, in ba su ne alkhairi ba, ka kawo mana wanda shine alkhairi a ƙasar mu, a garin mu, a jihar mu, ya Ubangiji.
Wannan ita ce amana da za ka yi wa al'ummarka. Wannan mimbarin ba inda zan zo na tallata maka wani ba ne, in kira maka sunan wani ba ne. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya haɗa mu, shi da Qur'ani. Dan me yasa zan ci amanar mimbari na dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka, alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne? Menene amana ce ta mimbari? Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kuka ne, ba zan fita na je na yi ra'ayina ba. Ƴan uwa, ƙasar nan tana cikin masifa, tana buƙatar addu'ar ku ya ƴan uwa. Muna cikin tashin hankali ya ƴan uwa wannan ƙasar. Ubangiji, ka zaɓa mana nagari. Allah, ka zaɓa mana nagari. Allah, ka tausaya mana. Nagarin sai ya zo sai ka rasa ya me ke faruwa. Duka wannan al'amuran ya shafe mu, ya dace mu binciki kawunan mu ne a yanzu, ba mu ke aibanta junan mu ba. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina. Yan uwa, mu yi wannan addu'a, muna tawassuli ga Ubangiji da ayyukan mu nagari. Allah, ka ba mu nagari, ba wanda ni nake so kai kake so ba. Allah, ka ba mu wanda zai gyara al'umman nan, za a samu canjin al'umma, canjin gyara a wannan al'umman ta hannunsa. Allah, ka ba mu shi ya Ubangiji. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Qumu ila salatikum wa sawsufakum yarhamukum Allah.
Na ce duk musulmi a Najeriya ya kamata ya karanta wannan littafin, saboda malamin ya yi ƙoƙari a cikin yaren Hausa ya kawo illolin demokuraɗiyya guda 22 ko kuma guda 24 ga musulmi. Kaga littafin Demokuraɗiyya a Mahangar Addinin Musulunci. Idan kana karanta littafin, za a ga illar demokuraɗiyya da ya kawo ta huɗu, sai ce tana farar da ƙiyayya da gaba da tashin hankula a tsakanin musulmi. Sai ce demokuraɗiyya tana farar da gaba a tsakanin musulmi. Wannan yana faruwa ne saboda raba kawunan musulmi a jam'iyyu. In dai za a yi demokuraɗiyya, dole sai an samu wani musulmi yana waccan jam'iyyar, wani musulmi yana waccan jam'iyyar, wani musulmi yana son wancan ɗan takarar, wani musulmi yana son wancan ɗan takarar. Sai ce wannan gaba takan kai har ga ɗaukar makamai da kisan juna. Duk muna gani. Musulmi ya ɗau makami yana yaƙar ɗan uwansa. Ya ce ka ga kenan maimakon Allah ya umarce mu mu yaƙi kafirai domin yaɗa tsarinsa a bayan ƙasa, wato addinin Musulunci, mun ƙi, sai demokuraɗiyya ta umarce mu da mu yaƙi junanmu. Demokuraɗiyya tana umartan mu ne da mu yaƙi junanmu, saboda demokuraɗiyya struggle ne for power. Kowa faɗi tashi yake yi ya zama ya yi shugabanci, shi ya nasara, shi ya ci zaɓe. Duk lokacin da kuma za a yi struggle for power, mutum consciously or unconsciously dole sai ya yi amfani da laws ɗin nan da suke cikin 48 Laws of Power. Kamar yanda Robert Greene yake cewa wasu suna mar kallon kaman wani mutumin banza ne shi da ya zauna ya rubuta 48 Laws of Power. Ice ba daga aljuhuna ya zo ba, bincike na yi, na yi karatu, na ga ɗabi'ar masu mulki da masu rigima akan mulki, na tattare ma ita, na ajiye ma ita a nan wajen. Idan kana karanta 48 Laws of Power, za a gane in dai za a yi rigima, za a yi demokuraɗiyya, to dole musulmi sai sun wato ainihin ha'inci kansu, sai sun yi faɗa da juna, sai sun yi kaza. Yanzu a cikin 48 Laws of Power, kalli law number 15, me ya ce? Ka ji: "Crush your enemy totally." Ka mutsike abokin adawarka gaba ɗayansa. Saboda haka yanzu duk wanda yake Pantami, yake Prof Isa Ali Pantami, zai yaƙi wanda yake yin Jamilu Gwamna ne katatar, sai ya ga bayansa. Duk wanda yake yin Jamilu Gwamna zai yaƙi Pantami ne katatar, sai ya ga bayansa.
Saboda haka babu, ba zai yiwu ba a ce wai ka je ka yi ɗan takararka, ni ma na je na yi ɗan takarata, amma wai kada kan mu ya rabu tunda aƙidan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, garin mu ɗaya. Wannan shirme ne, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba haka ake yin rigima. A sai ka ce mutane ba sa karanta tarihi. Ka koma ko cikin sahabbai, bayan kisan Sayyidina Umar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Umar shine ƙofar fitina, kuma karya ƙofar za a yi. Bayan Sayyidina Umar ya rasu, wace irin fitina muka gani? Wace irin fitina muka gani? Ta taso ne daga rigima ta mulki. Khawarijawa, bid'ar khawarijanci ta ɓullo ne da rigima da jagorancin Sayyidina Uthman. Abubuwa suka yi ta tafiya, aka zo aka samu bayan kisan Sayyidina Uthman, wasu suna goyon bayan Muawiya, wasu suna goyon bayan Ali radiyallahu anhuma. Aliyun nan a magoya bayan sa fa akwai sahabbai, a magoya bayan Muawiya ma akwai sahabbai. Amma saboda rikici na shugabanci, abin da ya faru a Siffin ya faru, abin da ya faru a Jamal ya faru, abin da ya faru din dai za a yi rigima ta shugabanci, to wallahi kan musulmi ba zai taɓa haɗuwa ba. Ita kuma demokuraɗiyya abin da ta nuna mana, ana nan ana zaune shekara ɗaya, biyu, ɓiɓir sai a ce na kai ya sauka, a zo a yi rigimar neman shugabanci. To in dai za a yi demokuraɗiyya, yanzu ma aka fara ganin malam wane yana rigima da wani, malam malam yana rigima da wani. In dai malamai za su shiga harkar demokuraɗiyya, dole wani malami ba zai yi ka ba ya yi wani, dole kuma ka ji haushinsa, saboda haka harkar take, haka harkar take. Wannan kuma shi ne dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu gasa da juna, munafasa. Idan ka koma hadisin wato ainihin Imam Muslim wanda ya yi ruwayarsa mai namba 2563, ya yi ruwayarsa ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, za a ga yana cewa manzo Allah yana cewa iyyakum wadh-dhanna fa inna dhanna akdhabul hadisi. Sai ce wala tahassasu wala tajassasu, sai ce wala tanafasu. Kada ku ringa munafasa, a zo a sa wani abu ana kuna rigima da junanku, kowa yana fatan shi ne zai riski wannan alkhairi ba ɗan uwansa ba, wanda kuma abin da demokuraɗiyya ta gina a kai kenan, struggle for power, struggle for power, rigima akan shugabanci. To in dai malamai za su shiga demokuraɗiyya, to dole su yi rigima akan shugabanci, kai tsaye ko a fakaice. Wane yana yin wane, wane baya yin wane, to dole kuma za a samu wato ainihin rigima da juna. Annabi ya ce wala tanafasu. In dai kuma aka yi munafasa, aka ce za a irin wannan competition, ina neman kaza, kana neman kaza, to wallahi tallahi sai an yi wa juna hassada. Saboda ai hassada shine kana neman alkhairin ɗan uwanka ya dawo i zama naka. Kuma Annabi ya ce wala tahasadu. Shi yasa za ga 'yan siyasa suna wa junansu hassada. Ɗan siyasa shine zaka ji suna cewa taɓari. Akwai hassadar da ta kai taɓari? Cewa in shi bai samu ba to a rasa, kowa ya rasa. Annabi ko ya ce wala tahasadu. Allah ya ce wala, Annabi ya ce wala tabaghadu. In dai kuma za ku yi junan ku hasada, dole kuma a yi rikici, wane ji haushin wane, a ringa rigima da juna. To ka gani, Annabi ya ce kuma kar ku ringa fushi da junanku. Sai ce wala tadabaru, kada ku ringa juya wa junanku baya. Wallahi dole in za a yi demokuraɗiyya duk sai wannan ta faru. Ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ‘yan uwan juna. Bayin Allah ‘yan uwan juna ko su ne wanda za su rayu akan musulunci, su shugabanci junansu da musulunci, su yi musulunci da'a. Amma matuƙar za a bi demokuraɗiyya, wallahi ba za a zama Ibadallahi ikhwana ba, wallahi sai an yi munafasa, wallahi tallahi sai an yi hassada wa juna, sai an yi fushi da juna, sai an yi faɗa da juna. Shi yasa za ga 'yan siyasa har abada a cikin competition suke da juna, a cikin yi wa juna hassada suke, a cikin faɗa da juna suke, a cikin kaza. Idan malamai suka ɗau kansu suka jefa shi cikin wannan dagwala, to wallahi tallahi su ma haka sai ta faru. Shi isa nake cewa, Amala Abu Aisha, ka bar jaki kana dukan taiki, ka bar jaki kana dukan taiki. Kuma kai ma ina ma wasici, Malam Abu Aisha, da ka nemi kwafin wannan littafi ka karanta. Da yawa ba ma mu fahimci dimokuraɗiyya ba, ba mu fahimci illolinta ba. Daga cikin illolin dimokuraɗiyya, dole ta raba kawuna, saboda dole akwai munafasa akan shugabanci. Ita kuma munafasa akan shugabanci, ga waɗanda suka san miya ake struggle for power, su Robert Greene, suka ce ita a harkar struggle of power, suka ce, malam, crush your enemy totally, malam. Saboda haka maganar cewa wai su ba zai yiwu ba, kawai ba zai yiwu ba. Shi yasa mu muna da fahimtar cewa wato musulmi ya nisanci dimokuraɗiyya, musamman malami da'i ya nisanci dimokuraɗiyya. Idan ana buƙatar gyara ma, malaman su ja da baya, su nemi wasu 'yan boko cikin ɗalibansu, wasu wa'anda aka yadda da tsoron Allahnsu, wasu wa'anda aka yadda da in an gaya musu gaskiya za su ji, su tsayar da su takarar, su ringa ba su shawarwari, wataƙila a yi nasara a haka.